Ni uwar sarkin. Dakata haka, jakadiya. Gimbiya Huwaila ta faɗa wani irin ƙaraji tana mai ɗagawa jakadiya hannu tare da rumtse idanuwanta. Tukun daga bisani ta buɗe tana mai faɗin, "Akan me zaki ci gaba da kirana da wannan sunan? Kina sa min rai bayan kuma kin san duk ƙarya ne hakan, kuma bayan kuma ke da kunnuwanki kin ji kalar sautin da tambari ya fitar yanzu, bayan kuma wanda ya fitar shekaru da 10 da suka wuce baya." Ta ƙarasa magana da sakin numfarfashi, yayin da ta kuma jakadiya ta buɗe baki tana mai faɗin, "Kar ki fara faɗin haka yake shugabata, kar ki kuskuren cewa zaki sare tun yanzu, domin kuwa haihuwar yara biyu maza ba shi ke nufin an haihuwar sarki cikinsa ba. Don kuwa sanin kanki ne hawa karagar sarki sai wanda ya cancanta ko cikin 'ya'yan sarkin, sai kuma ya ajiye abubuwa da yawa tukun yake da damar hawanta. Kin ga kenan tun da har akwai waɗannan ƙa'idojin, to ko ba mutuwa kina iya zamtowa uwar sarki muddin kin haifu ɗa namiji ke ma." Jakadiya ta faɗa tana kallon Gimbiya Huwaila. Yayin da ta kuma ta yi shiru tana mai lumshe idanuwanta, tukun daga bisani ta buɗe su tana mai girgiza kanta. Kana ta sake buɗe baki tana mai faɗin, "To duk na ji wannan kuma na aminta da hakan, jakadiya. Amma kafin nan, wata yama aka yi hakan ta faru? Ta ya za a ce yaron ya zo da rai bayan kuma kin ce min kin yi duk yadda na ce kin yi tun a jiya?" Ta sanadin ikon Allah mana, domin kuwa cikin duka abubuwan da kika sani babu wanda ban yi sa ba, sai dai kuma ko idan ita ɗin ce bata kwanta akan gadon ba, saboda dama lokacin da na je ɗakin nata na same ta ne zaune gefen kujera kamar yadda na faɗa maki tun jiya. Kuma ma ba wannan ba, shin wai kin manta ne haka kike ce masa? Sai an faɗa mata maganin har kimanin sau 3 a rana, sannan kuma ta kwanta a ƙarƙashin layoyin tukunna ɗan zai mace. Jakadiya ta faɗa tana kallonta, yayin da ita kuma Gimbiya Huwaila ta dafe goshinta da tafin hannunta tana mai faɗin, "Kash." Tukuna ta tafi da baya da baya tana mai zuwa ta zauna sharaf a gefen gado tare da cije leɓenta na ƙasa da ƙarfi. "Ina da wata shawara wacce nake ganin ko ita kawai aka bi za mu cimma burinmu," jakadiya ta faɗa daga inda take a tsaye, idanuwanta akan fuskar Gimbiya Huwaila. "Menene abin tsayawa ɓata lokaci? Bayan kuma kin san yana gab da ƙare mana, kawai faɗe ta kai tsaye in ji ta mana. Idan za ta yi mai me zai hana a bita?" Gimbiya Huwaila ta faɗa tana kallon jakadiya. To ai si sirri ne abin, shugabata," jakadiya ta faɗa bayan ta saki wani shegen murmushi. Tukun ta fara ɗan ƙafafuwanta tana mai matsa kusa da Gimbiya Huwaila. Sai ta je har gab da ita tukun ta rankwafa tana mai kai bakinta daidai kunnen Gimbiya Huwaila da suke ɗauke da haɗaɗɗun ɗan kunnen gwal. Tukunna ta fara yi mata raɗa a cikin kunnen nata. Ta ɗauki kusan mintuna 5 zuwa 6 tana mata raɗa. Tukun daga bisani ta janye bakinta daga kan kunnenta tana mai miƙewa tsaye. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "To ya kika ji?" Shiru Gimbiya Huwaila ta tana mai ɗan taune lower lips ɗinta. Ba tare da ta ce komai ba, tukun daga bisani ta buɗe baki tana mai faɗin, "Hakan ma tabbas zai yi. Amma sai dai ina son mu fara yin wanda na faɗa miki. Idan ba bai ba, sai mu bi ita wannan hanyar ɗin." Ta ƙarasa maganar ita ma da sakin murmushi. Haka dai duka haihuwar ɗa namijin da Fulani ta girgiza gaba ɗaya magautansu da cikin gidan tare da ɗumauta su. Sannan kuma kowanne ya fara ɗaura ɗamarar sake sabon taku wurin ganin sun kawar da duka yaran biyu, daga babban yaya har shi sabon jinjirin da aka haifa yau. Yayin da masoyansu kuma murna da farin ciki suka cika su har suka rasa inda za su sa kansu. Tun kafin a gama idar da sallar asuba, fat ɗin Gimbiya Fulani ya fara cika da jama'a, masoya da maƙiya, sai dai kuma kowanne da manufar da yake zuwa da ita. Su masoya domin taya ta farin ciki, yayin da su kuma maƙiya suke zuwa domin su fara aiwatar da aikinsu. Bayan kwana 7, ƙasar Malin, jihar Karfas, cikin baƙar masarauta. Tun daga bakin gate ɗin gidan bayi mutum zai fahimci yau ɗin suna wani gagarumin shagali ne a ciki. Saboda yadda kiɗa ke tashi da matuƙar sauti tare da daɗi a ɓangaren bayan. Ga kuma manya-manyan tukwane da aka ɗora akan duwar watsu ana aikin basu wuta sosai. Kasancewar ɗin ta kasance sati ɗaya daidai da samuwar jinjirin nan. Kuma dama ƙa'idar baƙar masarauta, ko da bayi ne suka haihu, to ana barin su su yi shagalin suna ya junansu a kuma cikin wurinsu. Hakan ne yasa tun jiya kuwa suke ayyuka domin su yau ɗin ce ta kasance ranar sunan yaron da aka kawo masu. Sosai suke cikin farin ciki daga mazansu har matansu, kasancewar sai a irin wannan ranar ta suna idan ta zo musu ne kawai suke samu su yi nishaɗi, a yi dariya, a kuma yi kiɗa, a yi rawa cikin farin ciki da junansu ba tare da an daki kowa ba a cikinsu. A can ɗakin iyar bayi zaune take a gefen shimfiɗar ta rungumar ɗan jaririn a hannunta tana mai mutsutsuka masa mai a jiki. Kasancewar ta gama yi masa wanka, domin kuwa ko ruwan zafin da ta yi masa wankan da shi ma ba a janye su daga ruwan wurin ba. Sai da ta gama shafe sa da mai tas sannan ta ɗauki hoda ta shafa masa akan fuskarsa. Tukun ta miƙa sa zuwa hannun wani mutumi da yake zaune a gefenta, shi ma da irin shigarsa ta bayi. Karɓar yaron ya a hannunsa sannan ya juya ɓarinsa na dama yana mai janyo wata 'yar ƙaramar roba a kusa da shi tukun ya buɗe murfin robar. Wani baƙin abu ne mai kama da baƙin fenti a cikinta, sai kuma tambarin baƙar masarauta ɗan ƙarami na soso da yake a cikin baƙin fentin. Hannun nasa Na hagu ya sanya a cikin robar yana mai zaro sosan, sannan ya fito da shi waje yana mai manna sa akan farar fatar jinjirin. Take kuwa tambarin masarautar tasu ya fito ɗas a jikinsa baƙiƙirin da shi. Haka mutumin nan ya ta manna masa tambarin a farar fatarsa har kan fuskarsa, sai da ya tabbatar da ko ina tambarin ya fito. Tukun ya janyo wani ɗan mitsitsin baƙin wando na yadi irin na jarirai, yana mai ɗago jinjirin, sannan ya sanya masa shi a jikinsa. Kana ya buɗe baki yana mai faɗin, daga yau za ana kiransa da suna Biyar, domin kuwa shi ne sunan da aka raɗa masa. Ya ƙarasa magana yana mai miƙa wa iyar bayi shi. Miƙo hannunta ta yi ta karɓe sa, fuskar ta ɗauke da tsantsar fara'a. Tukun ta janyo wani sabon farin yadi tana mai sanya sa a ciki. Ba tare da ta sa masa ko riga ba, kamar yadda sauran bayi mazan wurin suke duka. Babu mai riga a jikinsa. Kallon yaron ta tana mai sakin murmushi, yayin da shi kuma yake ta faman yin wutsul-wutsul da kafafuwansa. Yana mai kallon wurare daban-daban, alamun yana cikin ƙoshin lafiya kenan. Sosai yaron ya ƙara girma da wayo a sati ɗayan da ya kawai a duniya. Ko kaɗan ba sa da damuwar komai, domin kuwa da zarar ya yi kuka iyar bayi take ɗaukar madara ta basa, sannan kuma ta sa zani ta goye sa a bayanta idan ya gama sha. Fari ne kar yadda ka san a taɓa sa jini ya ɓullo, kyakkyawa ne sosai, domin kuwa ko kaɗan ba sa da makusa ta ko ina jinjirin. Hakan ya sa su kansu sauran bayan suke matuƙar son sa, sannan kuma kowa yake mararin ɗaukar sa. Miƙewa iyar bayi ta tsaye da ɗan a hannunta tana mai faɗin, suna ya yi daɗi, don haka bara mu je a shelanta wa jama'a, a kuma shiga tsakiyar fili a yi rawar suna da jinjiri. Ta ƙarasa magana tana mai ficewa daga cikin ɗakin. Kai tsaye ta doshi wurin da sautin kiɗa ke tashi, kasancewar a nan ne ta hango ɗan dazan jama'a maza da mata suna rawa. Ita ma rawar ta fara yi tun daga wurin da take tana tafiya. A haka har ta ƙarasa cikin filin hannunta riƙe da ɗan. Kai ku gafara nan, ga mu nan mun iso, suna ya raɗi, yaro ya zama Biyar. Ta faɗa tana mai kutsawa cikin filin rawar. Take kuwa a wurin kiɗa da rawar da ake suke sauya salo. Yayin da jama'ar wurin kuma ke ta sakin tafi da rawa suna zagaye iyar bayi da jinjirin a tsakiyarsu. Bakunan suna furta barka da zuwa Biyar. Marhaban da zuwa Biyar. Haka suke ta faɗe suna zagaye iyar bayi da jinjirin da matuƙar ƙarfi. Suna yi suna sakin tafi. Ƙasar Hausa, jihar Wasai, cikin masarautar Wasai. Yau take ranar suna a cikin masarautar Wasai, hakan ya sanya ko ina ka kalla a cikin masarautar kake ganin jama'a tun daga kan hadimai, kuyangu suna ta giftawa ta ko ina. Yayin da sautin bushe-bushen sarewa, algaitu, kakaki, kiɗan ƙwarya har ma da tambura ke ta tashi a cikin wurare daban-daban na masarautar. Ga kuma yadda bayi ke ta wucewa da niki-nikin abinci kala-kala a farantai ta ko'ina, sannan ga mutane da suke ta wucewa akan dawakuna sun ci uban kwalliya a jikinsu, kamar yadda suka tsantsara wa dokunan nasu kwalliya. A can ɓangaren Gimbiya Fulani kuwa, tun daga harabar fat ɗin nata zaka ci karo da maroƙa suna ta faman sakin kiɗa tare da kirare-kirare da matuƙar ƙarfi su ma. Faɗi suke, Allah ya raya mana Ahmad ɗan gidan Abdallah jikan Ahmadu, ɗan gidan sa'a haihuwar sa'a jikan sa'a, fari farar aniya jinin sarauta kafi ƙarfin raini, ɗaga gimbiyar mata shugabar kyakkyawa kuma uwar sarkin gobe. Ahmadu jinin alkhairi haihuwar nasara, ƙani ga sarkinmu na gobe Usmanu babban yaya. Allah ya raya mana Ahmadu Asadullahi zakin Allah, mai kakanni da yawa, mai iyaye lodi lodi, mai yayye bila adadin. Kakan ka ɗan sarki, uban ka ɗan sarki, mamar ka ƴar sarki, kai ma kuma ɗan sarki. Haka suke ta sakin kirari da bushe-bushe da matuƙar ƙarfi, kasancewar an riga da an raɗa suna tun asbahi. Yaro ya ci suna Ahmad, wato sunan mahaifin mai martaba. Hakan ya sa tun a wurin mai martaba ya ƙara masa da wani sunan a kai wanda za a na faɗa masa, wato Asad, ma'ana zaki kenan. Hakan kuwa ba ƙaramin tafasa zuciyar magautansu ya sake yi ba, barin ma yadda suka ga mai martaba na wani irin farin ciki da samuwar yaron. Yadda ka san a kansa aka fara yi masa haihuwa. Ga kuma labarin da suka je yana yawo na cewa wai mai martaba da kansa ya ce yau akwai hawa irin hawan da ba a taɓa yin sa ba a suna. Za a yi kilisa kalar kilisa da ba a saba yin ta ba yau da yamma. Hakan kuwa ba ƙaramin sake loma ƙona masa rai ya yi ba, sannan kuma suka ɗauki alwashin ganin bayan jinjirin nan ko ta halin ƙaƙa ne. A can cikin ɗakin Gimbiya Fulani kuwa, zaune take a gefen gadonta, ta ci uban ado mai tsananin kyau da ɗaukar hankali da abubuwan kuɗi. Sanye take da wani ɗan uban simfarin leshi mai ratsin adon baƙi a jikinsa da ya matuƙar amsar jikinta, ɗinkin riga da zani da ɗan kwali. Sai wasu irin sarakunan gwal da suke manne a jikin kunnuwanta da wuyanta. Suna ta faman ɗaukar ido, ga wani irin azababban ƙamshin turare masu ɗaukar matuƙar daɗi da suke fita daga cikin jikinta. Yayin da shi kuma ɗan jariri Asad yake riƙe a hannun Hadima Larai, da ita ma ta ci uban ado tana mai sake canza masa wasu kayan saboda fitar da za a sake yi da shi, har ma da Gimbiya Fulani, saboda yanzu aka aiko cewar mai martaba ya ce su shirya su fito harabar gida, za a yi musu hotuna a tare. Hakan yasa ake canza masa wasu sababbin kayan, duk da dai waɗancan ma na jikin nasa da aka cire masa su ma ba su fi minti 10 ba duka da sanya masa su. Sosai yaron ya ƙara girma da kyawu a sati ɗayan da ya yi a duniya, kamar shi ɗaya sak da mahaifiyarsa.
Ba su da bambanci ko kaɗan. Cikin 'yan sakannin ta gama sanya masa kayan tas har takalmi. Tukun ta ƙara fesa sa da wani haɗaɗɗen turare mai tsananin ƙamshi na jarirai. Tukun ta miƙo wa Gimbiya Fulani shi da ita ma ta miƙe tsaye tana mai yafa wani haɗaɗɗen mayafi a jikinta. Karɓarsa ta yi a cikin lafiyayyen shawul ɗinsa, tukunna ta fara takawa tana mai dosar hanyar waje. Tana fita ta bi wata ƙofa da ke a cikin ɗakin nata, wacce za ta sada ta part ɗin mai martaba kai tsaye. Domin kuwa da aka tashi tsara ginin gidan, sai da yasa aka yi masa hanyoyin da za su kai sa duka ɓangaren matan nasa guda uku daga cikin part ɗinsa, ba tare da ya fita ta babbar ƙofa ba. Bai fi minti 10 da ta yi ba da shigarta, sai ga su nan sun fito a jere ita da mai martaba, ga kuma babban yaya da yake daga bayansu da irin shigar mai martaba sak a jikinsa. Sanye suke da farar shadda mai tsananin kyawu da tsada, banda kyalli da ɗaukar ido babu abin da take yi, yayin da kawunan su kuma suke ɗauke da baƙaƙen tare da farin rawani, kamar yadda takalman ƙafafuwansu suka kasance baƙaƙe su ma, sai kuma wata haɗaɗɗiyar baƙar alkyabba mai adon fari da take sanye a jikinsu su duka biyan. Haka suka ci gaba takowa, mai martaba rungume da Asad a hannunsa. Suna shigowa babban falo, gaba ɗaya matan da ke zaune a cikinsa suka rangaɗa wata makwaciyar buɗa mai tsananin ƙara suna masu miƙewa tsaye. Yayin da masu hotuna kuma suka fara ɗaukar su tun daga nan tare da bidiyo. A haka har suka ƙarasa harabar gidan. Suna fitowa maroƙa da fadawa suka yo kansu gaba ɗaya. Kowanne da kalar kirarin da yake yi gare su. Barka da fitowa Asadullahi, barka da isowa zakin Allah, barka da isowa Yariman Wasai, Yarima damisan 'yan sarki, Yarima ɗan masu gari, ɗan bakin ruwa da ciyawa, ɗan uban Gabasawa. Gaba ɗaya maroƙan da ke wurin suka faɗa a tare, suna masu sakin kiɗa duk lokaci ɗaya. Yayin da su kuma fadawan sarki da suke tsaye a harabar wurin suka matso a gare su da sauri, suna masu zagaye su, bakunan suna fitar da kalmomin barka da fitowa sarkin sarakai, barka da fitowa turan giwa. Sa gabanka baban baƙo, uban Gabasawa. Taka lafiya bardan mahaɗi, a lafiya lau, a lafiya ba hau ba da wani ba wani ba saukar wani, lafiya hana kangara, lafiya bango madafar bayi, lafiya hadarin ƙasa maganin kabiɗo, lafiya dubu jiran mutum ɗaya. Lafiya gagara gasa, uban Yarima Usmanu, uba ga Asadullahi sabon yaro, miji ga kyakkyawar gimbiya mahaifiyar sarkinmu na gobe. Taka a lafiya jinjirin wata shakallo. Fadawan ke ta faɗe suna masu bin su a baya. A haka suka ƙarasa wurin da za a yi musu hotuna, tukunna suka kauce suka ba da wuri aka dinga musu hotuna kala-kala. Sannan kuma daga mutane daban-daban, domin kuwa har da su Gimbiya Huwaila da Gimbiya Amina sai da aka yi musu hoton tare. Duk da dai ko kaɗan ba wai don ransu yana so ba suka tsaya aka yi hoton. Sun yi ne kawai gudun kar su yi zuwa mai martaba ya zargi wani abu. Kasancewar shi da kansa ya aka a kira su zo a yi hoton. Haka dai aka yi shan shagalgulan suna a cikin gidan har zuwa yamma. Tukunna aka sake sabon shiri, sabon wanka, sannan kuma aka yi sabuwar fitowa ana tafiya filin hawa. Kasancewar dama da yamma aka tsara za a yi hawan suna. Sosai aka yi hawa, aka yi wasa da dokuna irin wanda ba a taɓa yin sa ba tunda ake haihuwa a cikin gidan, domin kuwa hatta da shi mai martaba sai da ya wasa da doki irin wasan da bai taɓa yin kamar sa ba, wato wasa na ban mamaki wanda ya matuƙar ƙayatar da al'ummar wurin, yayin da zuciyar magauta kuma suka cika dam da baƙin ciki tamkar sa bindiga, domin kuwa a cewar su wannan wasa da dokin kawai da sarki yayi shi yake nuni da a da duk ba haihuwa ake masa ba, sai a yanzu ne aka yi masa. Sannan kuma Gimbiya Huwaila da Gimbiya Amina matansa suka sa a ransu cewar duka bai ɗauki 'ya'yan wurinsa ba a matsayin 'ya'ya, tunda a lokacin su suka duk bai nuna a lokacin su duk bai nuna irin wannan farin cikin ba. Hakan yasa suka ƙudiri aniyar ganin bayan babban yaya da kuma ɗan jariri Asad mai farin jinin jama'a. Unguwar Ɗan Tanki. Tunda su Aisha suka dawo gida har kawo yau bata dawo hayyacinta ba, domin kuwa a taƙaice ma har a gadon asibiti sai da aka kwantar da ita saboda jininta da ya bala'in hawa. Sosai hankalin duka jama'ar gidan, dama duk dangin su ya matuƙar tashi a lokacin da labarin abin da ya faru ya zuke su. Kuka ta yi, kaka ta yi kuka, ta yi kuka kamar ranta zai fita da jin wannan bakin labarin. Ta yi tsinuwa bila adadin ga mutanen bakar masarauta, sannan kuma ta yi nadamar sanya Ishak ya bar Aisha da ta yi ya fa a ƙirga. Yayin da ta fannin mahaifin Ishak shi ma ya ji ina ma a ce ya hana su tafiyar tare, sai dai kuma babu wani bawa da ya isa ya canza abin da Allah ya tsaro. Lokacin da labarin ya riski dangin Aisha na jihar Ruman, su ma hankalinsu ba ƙaramin tashi ba. Hakan yasa tun a washe garin ranar suka haɗo kayansu da komai da komai nasu suka sake baro ƙasar Malam cikin ɗacin rai. Suna masu dawowa ƙasar Hausa, jihar Wase, cikin rigarsu da suka bari kafin su koma can. Sosai Aisha ta fige ta lalace ta rame dukkan.
Dukanta, domin kuwa har yau bata daina kuka ba da surutai kala-kala, musamman ma idan aka ce dare yayi. Sannan kuma kullum idan ta kwanta bacci sai ta mafarkin yaron nata a hannun wata mata tana kula da shi. Ganan da su Ishak suka yi Aisha ta ƙi kwantar da hankalinta ne yasa suka fara neman mata addu'o'in dangana suna bata tana sha. Sannan kuma suka sanar da a masallatan unguwar su cewar a taya su da addu'a, kana su ma kullum suke kan yinta, domin kuwa tamkar mahaukaciya haka Aishatu take koma idan tana surutai, yayin da su Ahmad da sauran ƙannensa suke sa ta a gaba su yi ta aikin kuka. A taƙaice dai gaba ɗaya gidansu sun koma abin tausayi. Bayan shuɗewar shekara 4. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Muhammad ba nake muku fatan alkhairi.